Bayan kammala miƙa Isra'ilawan uku da Hamas ke garkuwa da su a Gaza, yanzu kallo ya koma Isra'ila domin sakin Falasɗinawan da take tsare da su a gidan yarinta. Ana sa ran Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 369 daga gidan yarinta. Za a kai da dama cikinsu birnin Khan Younis da ke kudancin Gaza, inda za a duba lafiyarsu da dama daga cikinsu, yayin da ake sa ran fitar da wasu daga yankin zuwa ƙasashen waje. Jami'an tsaro na shirye-shiryen sakin fursunonin Isra'ilawan. Ana sa ran sakin fursunoni 369 daga gidajen yarin Isra'ila a yau, ciki har da mutum 29 daga Gaɓar Yamma da kuma bakwai daga birnin Ƙudus. Za a fitar da mutum 24 daga cikinsu zuwa ƙasashen waje, kamar yadda ƙungiyar fursunonin Falasɗinawa ta bayyana. Haka kuma za a saki mutum 333 da aka tsare a Gaza tun bayan harin 7 ga watan Oktoban 2023, a cewar ƙungiyar. Daga cikin Falasɗinawa da za a saki har da waɗanda ake tsare da su bayan samun su da laifin munanan hare-hare kan Isra'ila, to amma da dama daga cikinsu an kama su ne bayan lokacin yaƙin, inda ake tsare da su ba tare da wata tuhuma ba. Isra'ila ta fara sakin fursunonin Isra'ilawan da ke tsare da su a gidan yarinta bayan da Hamas ta saki Isra'ilawan uku da take garkuwa da su. Motar farko ɗauke da Falasɗinawa ta isa birnin Ramallah a Gaɓar Yamma da Kogin Jordan. Dandazon mutane da ke dakon isowar Falasɗinawan sun ɓarke da murna da shewa a lokacin da motar ta iso wurin da suke jira. Ana sa ran Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 369 a yau wanda ake tsare da su a gidan yarinta. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya.